To wannan shine application ɗin da ake amfani da shi don amfani da Seedance nan, Seedance 2.0 da sauransu. Kamar yadda nace muku, kuna buƙatar wannan Google Translator ɗin saboda za ta taimaka muku ƙwarai da gaske in baka san yadda ake amfani da Chinese ba. Saboda haka idan ka shige ta, za ku ga na saita tawa yanda daidai da kawai da na zo Chinese ne. Nan na sa mata zan selecting nan ka sa auto detect, duk wani language da ka sa mata za ta fahimce shi. In Turanci kake ji kaya ka sa English. So haka da zaran na ga wani abu wanda ban gane ba, zan kwafo shi ne kawai in zo in ɗaura shi a nan gurin. Kun ga gurin aje rubutu nan gurin, da na aje shi za ta maida min shi zuwa Turanci in fahimci ko ya yake. Idan ma kuma waya biyu gare ni, duk lokacin da nake amfani da waccan nakan taɓa wannan wurin kyamara kawai don in san akwai abin da bai kwafuwa, kawai sai in sa shi haka kamar yadda kuke gani, sai in yi scanning kawai yaren, sai kuma in ga abin da aka nuna min shi da Turanci, sai kawai in yi amfani da shi. So abin da za mu yi amfani da shi kenan gurin translation idan muna aiki da wannan abin, saboda na Chinese ne kuma application ne ba browser ba, balle a ce rubutun ya koma zuwa Turanci yanda ake maida shi da Chrome browser. So za mu dawo baya yanzu. Za mu zo wannan application ɗin shine zan fara bayani kan shi kafin in nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin shi ku sauke shi a cikin wayarku. Amma fa masu Android, in baka da Android gaskiya ka samu in kana son ka mori wannan, dan ban gano na iPhone ba har yanzu. Saboda babu shi a Play Store application ɗin, kun san na Chinese ne, babu shi a Play Store. Saboda haka abin nan daga waje za ka ɗauko shi ta browser, za ka yi downloading ɗin shi ka kawo shi a cikin wayarka. Saboda haka gashi zan shige shi in muku bayanin yanda yake a ciki da yanda ake amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, gashi na buɗe shi. In kun lura, wannan wanda na creating ne yau, in jiya kai na posting ɗin shi. Bayan shi kun ga na yi da yawa. Kun ga ga wani nan ma na yi shi ma. Kuma dai kar ku manta, sakan 5 ne da sakan 10 ake yi. So amma kamar yadda kuke gani, misali bari in buɗe muku ga wannan, komai kamar da gaske yake, kun gani? Bari ku gani yadda ake magana.
It's not about having it all. It's about enjoying.
Kun ga fa yanda aikin yake fa, bari ku gani yanda ka san fim, bari ku gani. Kun gani? Ya kuka gani yanda kuka san fim abin fa yake. So Seedance fa gaskiya ƙarshe ne kamar wannan.
The land of the Sahel, a stranger arrived.
Da consistency da komai yake tafiya.
And from him, the seven Hausa city-states were
Kun gani? To, kun gani, ga na zakin nan shi ma. Yanda kuka san da gasken gaske. To haka dai abin yake. Kamar yadda kuke gani, gashi dai ina ta nuna muku. Wannan ina nuna muku ne don ku san yadda quality bidiyon suke fitowa da sauransu. So abin da za ku sani dai, sakan 5 ne da sakan 10 suka ba da dama a cikin wannan app ɗin. Kuma wannan app ɗin kusan kamar ɗan social media su ne su ma, kamar zan ce kamar TikTok ko wani abu, inda mutane ke posting abubuwan su, 'yan Chinese kenan. So abin da ake ana ciki kenan. To amma mu abin da muke, sun ba da damar generating hotuna nan wani wurin AI assistance ɗinsu ne. In kun lura gashi za ku jawo, kun ga ga Seedance ɗin gashi nan shi wannan, ga wani nan AI assistance ne inda za ka yi magana, nan wani sautuka ne da sauransu da abubuwa ne da in kuka fara amfani da shi, in dai kuna bincike za ku gane. Ga su nan kala kala, komai da komai akwai a nan gurin. Kamar yadda na ce muku, in kuna amfani da Google Translator za ku san amfanin su a nan ciki. Saboda kamar misali in ka zo gurin AI assistant, kamar yadda kuke gani gashi nan ɓangaren AI ne wannan. Kun gani yadda mutane ke posting abubuwan su kenan na AI. Kun gani nan duk content ɗinsu ne wanda suke posting su ma a gani kuma a liking, a yi musu comment da sauransu kamar yadda kuke gani. To su ma kamar ɗan Meta ne nasu na zaman kansu. Kun san 'yan China akwai kwaikwayon abu, su ma duk in aka yi sai sun yi. Kamar yadda dai Meta AI yake, to su ma wannan kamar Meta AI ɗinsu ne suka ba da dama za a yi amfani da AI. Wannan ɓangaren kenan. To amma ba nan muka zo ba, mu abin da muka zo, in nan kai magana da nan kai chatting, za ka yi magana da su kuma za su fahimci abin da za ka yi. Har ma Turanci suna yi in kun lura. Za ka ga in ka ce ta koma Turanci, in ka danna wannan abin sautin nan na wannan, ka ce ta koma Turanci, to lallai ko za ta koma Turanci, ta fara ma Turanci, amma daga baya za ta saki layi ta dawo Chinan ta. So abin da za mu yi, in kuka shiga nan gurin Seedance ɗin nan, a nan ake yin bidiyon. Ko da ko baka shiga wannan ba, in dai ka ba da prompt ɗinka a nan gurin, saboda Seedance 2 ɗin nan da shi ke trending yanzu, kuma shi za su yi amfani da shi gurin yi maka bidiyo. Kamar yadda kuke gani, ni ban ma shiga nan ba, kawai nan nake ba da prompt ɗina, kuma ba sa wani son prompt mai wahala. Kowa ya kasa shi za su yi ma shi perfect. Dama me yasa ake prompt dogo? Saboda dama a ba da abu perfect dan abin ka result ɗinka ya fito da kyau. To sunan Seedance ƙarshe ne ɗin nan. Ɗan ƙaramin bayani zaka bashi ya baka abin da ma kai kanka baka iya bashi prompt ɗin da zai baka shi. So zama ka ga na shiga wannan Seedance ɗin kamar yadda kuke gani. Da kuka shige shi, me kuka gani? Kun ga akwai gurin sa hoto a nan gurin, ga kuma ɗayan gurin nan shi ma kuma wani abu ne wanda ake sa hoton shi na shi kuma nan hotuna ne, wannan kuma na yin bidiyo ne.
Wannan kuma na yin hotuna ne. Kamar yadda muke gani, muna da model model na yin hotuna. Kun gani, akwai Seedream 4.5, Seedream 4.0, Seedream 4.3. Wannan ɓangaren hotuna kenan. So amma mu kuma ba ɓangaren hoto muka zo ba, shi ɓangaren bidiyo muka zo nan gurin kenan. Da zaran ka taɓa nan gurin, shi kuma hoto za ka yi, za ka shi kuma gashi nan za ka taɓa, za ka ga model ɗin kala kala, wanda wannan tsofaffin na da ne, wanda su ma yanzu ana aiki da su, amma dai wannan shine latest wanda duniya ke ta magana da shi yanzu, ake ta magana kan shi yanzu. Kuma gashi mun same shi a nan gurin, na Chinese ne. Saboda haka shi za ka bar shi a kai. Sannan kuma nan gurin, kun ga nan gurin shine gurin sakannai. Sorry, abin ne ba karanta mutum ke yi ba, ba sakannai ba ne ba, ga sakannai nan, kun gane? Yawa, wannan gurin aspect ratio ne, wannan na gaban. Kamar yadda kuke gani, za ka zaɓi aspect ratio ɗin da kake so, wanda kake son ya fito maka da shi in kai bidiyon ka. Nan gurin kuma gurin sakannan ne, ga yanan 10 second yake, akwai sakan 5, akwai kuma 10 second. To na san dai kowa dai 10 second zai je mawa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan gurin za ka ɗauko hotonka. Amma fa ku sani cewa idan har hoto za ka yi amfani da shi, doka ce ba su yarda a sarrafa hoton mutum na gaske ya zama bidiyo ba. Sai dai ka ba da prompt, su su samo maka mutanen gasken da za su sa maka a matsayin wayanda suka ga dama shi ya zama bidiyon, ko ka faɗi sunan wanda kake so ya bayyana a ciki, a cikin prompt su za su baka shi. Amma ba su yarda kai kanka, ko da ku anan kai hoton, AI ya ma hoton, ka sa hoton ka ce a sarrafa ma shi ya zama bidiyo, policy ne, ba za su yarda ba, za su rejecting ɗin shi. Saboda ku sa wannan a ranku. A yanzu sun yi limitation, ba a sarrafa, ba ka kawo hoton wani ka sarrafa shi ya zama bidiyo. Wannan haka yake. Saboda haka prompt za ka bada ka samu result ɗinka yadda ya kamata. So ba ma wani dalilin da zai sa dama ka kawo hoto yana baka irin waɗannan abubuwa masu inganci haka. Ai ban ga dalilin da ya sa ka kawo hoto ba. Juha kamanni komai, wani hoto zaka nemo wanda ya wuce wannan? So kamar yadda kuke gani dai, shine bayanin shi kawai. Bayan ka yi kawai, za ka rubuta prompt ɗinka, da ka tura kawai za ka jira. Kar ku manta, a duk rana suna ba da generation 9 free. Duk da ba an san kuɗi ake ba yanzu, amma dai kowa sun ba shi dama ya generating. Kun ga hannun turanci fa suke min, kuna gani? Hannun turanci suke min, kuna gani? To abin da nake son ku gane, generation free ɗin guda 9 ne suke badawa duk rana. Kun gani? Kuma wani abu, in kai ba nan take bidiyon zai ba, saboda an musu nauyi, za su ce maka zai zama ready, kawai ka tafi, ka damu samu damuwa da kun gani har bana fa na yi wadda kuka ga na ɗaɗɗaura ta ɗin nan. Kun gani, da a nan na yi ta. Kuna gani gon? To kun gani, generation 9, 10 ake baka duk rana. Generation 10 ake baka duk rana. Saboda haka kana da damar da za ka yi amfani da duk wanda ka yi. Bayan ka yi, za ka ga sun ce maka, misali wannan, kamar yadda kuke gani, wannan yin shi ne. Bayan ka yi, za a ce maka ka yi ɗaya, za kuma a gaya ma saura kaza. Bari ku gani. Kun gani nan, can na yi na hoto an ce min ɗaya, na yi na abin nan an ce min biyu. Yanzu kun ga nan ana gaya min saura takwas. Na yi requesting saura takwas. Nan ma na ƙara, za ku ga an ce mini na yi requesting saura shida. Kun gani? Akwai lokacin da prompt ɗinka zai sa biyu za a zara. Ya danganta ga irin dogon prompt ɗin da ka bada da wahalar shi. So generation ɗin dai haka yake. Nan kun ga prompt ne na ce a haɗa mini. So kuna gani dai na ana ce min saura biyu. Bayan na gama komai, to da ya ƙare ba za ka ƙara yi ba kuma, sai kuma Allah ya kai mu next day. Limitation ɗin kenan, guda 9 suke badawa zuwa 10. Kar ku manta. Kuma in kai generating, haƙuri za ka yi ka je ka dawo, saboda duniya sun musu nauyi. Saboda haka sai kun bi a hankali, kun yi haƙuri, ku yi kawai submitting, ku ƙyale shi, ku je ku dawo ku tarar da abinku. Kamar yadda kuke ganin na duka na bada a lokaci guda, na bada prompt ɗina. Za ka iya bada duka prompt ɗinka gaba ɗaya, da ka dawo za ka ga ya gama ma gaba ɗaya. Kamar yadda kuke gani, gashi an gama min wannan, an gama min wannan, an gama min dukansu a lokaci guda. Za ka sai dai in download abuna lokaci guda, duka in guda taran ne ko goman, kawai kai download ɗin su ka je kai amfani da su. Sai kuma wani abu da za ku yi la'akari da shi fa guda ɗaya, sai kun je kun ci amfani da magic eraser gurin cire wannan watermark ɗin. In dai kun san Facebook za ku kai shi, kun gani watermark yana yawo kamar su ma irin na Sora 2. Saboda haka sai mutum ya je ya cire shi. Kun gani, kun gani, ga yana fitowa. So wannan abin kenan. Yawwa. To ina ga daga wannan ba wani abu da kuma ya rage wanda mutum ba zai iya amfani da shi ba a nan ciki gaskiya. Kamar dai kuke ganin dai gashi. Bai da wani wahala, da ka shigo kawai yi za ka yi. Kowa dai ya zo dai, kun ga shi gashi nan ma an rubuta shi da turancin. Kowa ya san abin da ke faruwa, ya san Seedream 2 ne kawai zai amfani da shi. Ka rubuta, kai haƙuri, prompt ɗinka ya zama ready. To a wani lokaci in ka danna ɗin, sai ka ga an baka da cananci. Amfanin to ka kwafe shi, ka san me aka ce da canancin kenan. In cewa aka yi ka jira, to ka jira. In kuma cewa aka yi ba za a iya ma bidiyon ba saboda violation, an violator wata doka ta copyright ko wani abu, duk suna kawo wannan abun. To haka abin yake ba tare da wahala ba.
Yanzu kuma za mu wuce kai tsaye yanda za mu yi downloading ɗin shi, mu sauke shi a cikin wayar mu kamar yadda na faɗa muku. Matakin farko na downloading wannan app ɗin shine za mu buɗe browser mu. Kamar yadda kuka sani dai, za ka shiga Chrome browser. Kamar yadda kuke gani, gashi na shiga Chrome browser, zan buɗe page kamar haka. Idan na buɗe page, sai in rubuta wannan link ɗin da zan rubuta a yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi. Kowa zai ga yadda na rubuta shi dai, doubao.com/download. Dole haka za ka rubuta shi, shine zai kai ka gurin da za ka iya downloading wannan application ɗin. Saboda haka sai ka danna wannan ɗan arrow ɗin, ga nan zai buɗe min pejin da zan yi downloading. To idan ya buɗe maka ka ga wannan ƴar hoton matan, to lalle kana akan app ɗin da ya kamata ka yi downloading. Saboda haka sai ka danna wannan ɗan abun, duk da Cananci ne dai, amma shi yake nufin ka danna shi don ya kai ka mataki na gaba. Gashi na danna shi. So da ya ka danna shi haka, zai ƙara kawo ka wannan pejin. To daga nan gurin wannan matakin yana nuna ma cewa za ka yi downloading ne. Saboda haka sai ka ƙara danna shi haka. Da zaran ka danna shi, za ka jira don ya downloading a cikin wayarka. Kamar yadda kuke gani, gashi dai yana reading. So mu saurara, kun gani. So zai kawo maka wannan abun kamar wannan turancin, kamar yadda kuka ya ce maka "file may be harm". So saboda na 'yan Chinese ne, bai a Play Store, shi yasa ya kawo maka haka, amma ba damuwa ba ne ba, sai kawai ka danna wannan download anyway. Ga masu iPhone, Android kenan nake magana, masu iPhone ban san yadda za su yi nasu a yanzu ba. Amma dai gashi yana downloading kamar yadda kuke gani. To zaran ka samu ka sauke wannan application ɗin, to kai hankalinka kwance, ba ruwanka da VPN, ba ruwanka da komai, za ka yi rijistar ka da number ka ta Najeriya ba tare da ka yi wani 'yan ɓoye-ɓoye ba. Saboda haka gashi yanzu muna jira zai gama downloading. Bayan ya gama downloading, sannan sai mu buɗe shi. Kamar yadda muke gani, gashi za mu jira mu ga ya gama downloading. Ga ya can ya ce ya gama downloading kamar yadda kuke gani. Saboda haka sai kawai ka danna open. Da zaran ka danna open, in wayarka ba ta bari a yi downloading baƙon application ba, sai ka shiga setting ka cire shi ka ba da dama. Kamar yadda kuke ganin, gashi na ba da dama a jikin nawa, allow permission, sannan sai in ƙara danna install. Ga yana yana installing kamar yadda kuke gani. To wannan shine matakin da muka bi gurin sauke application ɗin a cikin wayarmu. Kamar yadda kuke gani, gashi yana installing. Za mu saurara ya gama installing, sannan sai kuma mu maganar register. Kamar yadda kuke gani, installing, installing. Gashi nan yana ta installing. So kun ga ya sa install, app installed, ya sauka kenan. Sai mu danna wannan open ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi na danna shi. So da ka ga dai wannan abun, ka san wannan bulun shi ake son ka danna, saboda shiga kake son kai, sai ka danna shi. Da ka danna shi, zai kawo maka kamar haka. So da ya kawo maka kamar haka, to ana cewa ka yi register ne. Ko ka yi register da TikTok ɗinsu na ƙasar China, ko kuma ka danna wannan number wayan. To za mu yi amfani da wannan number wayar domin register. Sai mu danna shi haka gurin wannan plus ɗin. Kun ga ya gane ma daga Najeriya nake. Kun fahimta? Tun da ya gane daga Najeriya nake, so abin da zan yi kawai yanzu, sai in danna number wayata don shigar da ita don register kai tsaye. Ga yanan zan yi register yanzu. Kamar yadda kuke gani, gashi na sa number wayata, sannan sai in danna wannan ɗan good ɗin da ke nan gurin, sannan sai in danna abin download ɗin nan. So haka gashi ya ce min ya tura min code a cikin wayata. So wannan code ɗin yakan je a cikin WhatsApp ne in kana da WhatsApp, ba zai je a message ba. So haka a WhatsApp ɗinka za ka ga wannan code ɗin ka tsince shi. Za ka shiga ka ga wani guri an turo maka wani code a cikin chatting ɗinka na WhatsApp. So a nan za ka zo ka ɗauki wannan code ɗin. Bai cika zuwa a cikin waya ba. Amma kuma luckily kana iya ganin ya zo cikin waya. So amma idan bai zo ba, za ka tsince shi ne a cikin WhatsApp ɗinka. Kamar yanzu ga yanda muke sauraron code ɗin ya iso. Za mu ɗan bashi lokaci, za mu ga ya shigo a cikin WhatsApp ɗinmu, wanda har yanzu bai shigo ba dai har yanzu. So haka abin yake. Bai da wani wahala, za mu jira ne yanzu code ɗin ya shigo sai mu ci gaba. Idan har bayan ɗan jira kaɗan ka jira ka jira code ɗin naka bai shigo ba, kun ga wannan ɗan abun ɗan wannan blue ɗin da ke rubutun Chinanci a ƙasa, sai ya ƙara danna shi. Na magana ya ƙara tura ma kenan. Kamar yadda kuke gani, gashi na ƙara tura shi, sai na ce resend kenan, wato a sake turo code ɗin. So haka yanzu za mu ƙara saurarawa mu gani har ya shigo, saboda an musu congestion, an musu nauyi. Kamar yanzu kuma yadda kuke gani, ga code ɗin nan ya shigo mini, sai in je in ɗauko shi. Kun gan shi nan ya hito a cikin screen ɗina kamar yadda kuke gani. Zan yi download copy ɗin shi haka, sai kawai in shigar da code ɗina kamar yadda ya zo kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi ina shigar da code ɗin, in shigar da shi daidai, zan ya wuce da ni gaba. Kamar yadda kuke gani, ga yana shigar da shi. Yawwa, to kun ga na shigar da shi. So magana ta rijista, ni yanzu dai na shigo a ciki. Saboda haka me ake nufi nan gurin? Ka rubuta username ɗinka ake buƙata a nan gurin. Saboda haka gashi nan zan rubuta sunan da nake son in yi amfani da shi. Kamar yadda na ce muku, dole sai kun yi amfani da Abin da ya kamata ku fahimci Chinanci kenan, ku yi translating ɗin shi. So haka dole ka san me za ka rubuta a nan gurin, sannan ka san me za ka sa a na gaba. Misali, ni kamar yanzu na ga dama in rubuta musu AI with Offer misali. Kamar yadda kuke gani haka, sai kawai in danna wannan abin blue don ya matsar da ni zuwa gaba. Kamar yadda kuke gani, gashi an taho da ni gaba, sai in ba da allow notification. Shikenan fa, na shigo ba wani ɓata lokaci. App ya zama wanda zan iya generating abubuwa na kamar yadda kuke gani. Gashi nan ga gurin Seedance ɗina nan, ga gurin da zan iya generating in sa hoto da sauransu. Shikenan, haka ake yi don downloading ɗin shi a cikin waya ba tare da ɓata lokaci ba.